Masu sauraron ma daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce. Littafi na huɗu, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na wallafa kuma nake kawo muku. Kada manta danna mana subscribe dan ba danna like na wannan bidiyo. Ba tare da ɓata lokaci ba, a ƙarshen littafi na uku mun tsaya inda Ayubu ya je garin Kanyu ya haƙa ɗaruruwan ramuka ya binne zaren Izza, sannan ya samar da wani zaren wanda ya amfani da shi ya haɗe duk zarurrukan da ke cikin ramukan a waje guda. Ya saƙalo wannan zaren ya ja shi zuwa doron ƙasa na huɗu, daular Sisi, garin Bihanzin, ya haƙa rami ya binne. Bayan nan Ayubu ya sauko doron ƙasa ta uku ya ringa bi gari-gari yana haƙa irin wannan rami yana binne zarurruka. Kankace me wannan ya binne sama da 1000 a dukkan faɗin garuruwa 700 107 da ke doron ƙasashen shida na ƙasa. Sannan Ayubu ya saƙala wannan zaren a cikin bangon arewa ya janyo shi har zuwa garin Jiha, garin su Ikenga, ya ɗaure. Ya ƙara saƙala wani zaren guda ɗaya dogo ya yi wa doron ƙasashen ɗankwali ta yadda a kowane saƙo da loko akwai zarensa. Bayan wani lokaci Ayubu ya koma can doron ƙasa na bakwai ya haƙa rami shi ma ya binne kansa. A daidai wannan lokaci saura daƙiƙu kaɗan kurkukun lokaci ta ƙare, a buɗe filin daga a kuma baje kolin fasahohi. A nan muka tsaya a ƙarshen littafi na uku, a yanzu ko za mu ɗora. Kwanaki 60 da aka alkawarta sun zo ƙarshe. A ƙarshen kowace rana da asuba Armad da Ikenga da Bihanzin da dukkan mutanensu suna maimaita wannan ranaku cikin wannan kurkuku na lokaci. Akwai daƙiƙu 3 da ke tsakanin kowace rana da ta gabanta. A cikin wannan daƙiƙu 3 ta Ahmad ba shi da masaniya akan abin da ke faruwa, amma daƙiƙun na wucewa tunanin kowa zai dawo daidai. A kullum Ahmad yana ganinsa ɗaure a cikin kurkuku tare da Shal, amma a wannan rana an karya kurkukun lokacin, babu sauran maimaita lokaci kuma kamar yadda umarni ya sauka daga Tariful Fakta da kansa. Lokacin fidda gwani ya zo, mutum ɗaya tsakanin Ahmad da Ikenga da Bihanzin zai rayu, ragowar biyun sun tafi kenan. Babu sauran sulhu, babu sauran zance, babu sauran kace na ce, abin da kawai ya rage shine jini da hankakan mutuwa. Ranar Alhamis 14 ga watan Satumba, da asubahin fari na wannan rana wani bakin hadari ya taso daga gabas ya rufe rana da dukkanin abin da ke motsi a sararin sama. Al'ummar ƙasashen ƙasa sun yi tunanin ruwa za a tafka, amma nan take hadarin ya juye zuwa jajawur launin azaba. A garin Jekis da ke daular Sisiya, wasu 'yan kasuwa ne guda biyu da ke fita sabgar kasuwancinsu suka ɗaga kawunansu sama suna hasashen mai ke faruwa a sama. Za a sha ruwa da walƙiya yau, in ji ɗaya daga cikinsu. Ɗayan kuwa girgiza kai ya dubi ɗayan ya ce, anya kuwa ruwa ne? Ni dai ina ganin mu fake mu saurari abin da zai zo, domin launin saman nan bai kama da ruwa ba. Bayan kai komo, waɗannan 'yan kasuwa suka yanke shawara su nemi waje su jira. Sannan a hankali wannan hadari ya daidaita a sararin samaniya. Sannan walƙiya ta fara sukuwa tsakanin sama da ƙasa. A cikin wannan walƙiya wasu mutane ne guda huɗu suka dira a ƙofar garin Bihanzin, garin Jekis. A wannan gari a nan aka ɗaura auren Ahmad da Nostalgia, kuma ga duka alamu wannan gari shine gari na farko da za a fara tafka wannan yaƙi na ruhi. Wannan mutane huɗu na sanye da kayan yaƙi. Silke ne ruwan ɗorawa mai ratsin farfari wanda ya rufe dukkan jikinsu daga wuya har ƙasa. Abin da kawai ake gani shine fuskokinsu. Na farko shine Babara yana tsaye fuska babu alamun murmushi, a yayin da sauran mutum ukun suke tsaye bayansa. Daga ɓangaren dama Iliyasis ne zare da takobi, a kafaɗarsa ta dama akwai wata angulu wadda a idanunta babu alamun imani. A kusa da shi cokali ne riƙe da littafin marubutan farko, sai kuma Nostalgia wadda ke sanye da kayan asibiti da kuma allon tsafi a rataye a ƙirjinta. Har Madinusi, Nazara, Ayubu da Lamarudu ba sa tare da su ko ina suka yi. Manyan mayaƙa matakin deba guda huɗu suka bayyana a kan katangar garin. Idan ka lura sosai za ka fuskanci cewa wannan mayaƙa suna sanye da baƙaƙen kaya ne. Babu silke a jikinsu, fuskokinsu na fitar da haske irin wanda ba a saba gani ba a jikin bil'adama. Kunnuwansu a fiƙe suke kamar na zomo. Sun kalli sama suna yi wa halittun sama izgili.
Ba tare da cewa komai ba, wannan mayaƙa suka haɗe 'yan yatsunsu waje guda, sannan suka buɗe baki suka fara kiran manyan ɗalasimai. Tsohon zaki, farar damisa, aljanan mesa, zakanyan laidan. Suna rufe baki waɗannan halittu guda huɗu suka bayyana, kowace ɗaya ta kama kusurwa ɗaya ta garin. Katangar guguwa ta bayyana ta kewaye wannan gari, babu shiga babu fita. Iliyasis ya kalli su Babara suka gyaɗa kai kafin su ma suka afka wannan gari da azababben yaƙi. A can wani ɓangaren duniya, Bi Ururu ne tare da Basamude Denis Ururu tsaye a ƙofar wani tsohon gari da ke tsakanin doron ƙasa ta uku da kuma doron ƙasa ta huɗu. Dukansu na sanye da koren silke mai ratsin jini a kafaɗa. Bi Ururu na haye bisa ingarman koren zaki, shi kuma Denis Ururu na haye bisa koriyar giwa mai basamudan hanci. A duk sanda wannan giwa ta cilla hancinta sama, sai kaga tana neman tsaga samaniya ta jefo da na kai. A bayansa akwai wani baƙin kogi launin idanun Bi Ururu yana take musu baya. A gefe kuma akwai korayen namun dawa wanda yawansu ba zai ƙirgu ba. Ƙofar wannan gari a kewaye take da yana, amma kuma ƙofar a buɗe take. Bi Ururu ya nuna ƙofar da ɗan yatsa izza maɗaukakiya mai ɗauke da mugun nufi da nufaƙa da azabar yaƙi ta fita daga jikinsa ta daki ƙofar garin. Nan take ƙofar ta narke ta bi iska. Bi Ururu da Denis Ururu suka ƙarasa cikin garin cikin ƙasaita akan korayen ababen hawansu. Suna shiga suka iske rundunar Samudawa 1000, kowanne sanye da korayen kayan yaƙi suna jiransu. Wata murya mai cike da tsana tana tasowa daga can cikin fadar wannan gari. Ni Bayajidda ɗan Alma'ata ɗan Dijin ɗan Ududuwa ɗan Ikenga ɗan Haruna ɗan Masara Yulu, ina mai rantsuwa da mahaliccin Sarki Bilberiya, ba zan taɓa daina yaƙar ku ba, ku ma'abota baƙaƙen idanuwa wato Ururu. Ko da kun yi amfani da wannan la'ananniyar izza da kuka gada a cikin waɗannan baƙaƙen idanuwa naku kun hana ni taka doron ƙasa, to ni kuma zan yaƙe ku a tsaya inda nake. Idan ma kuka yi amfani da wannan tsinanniyar izza da ke cikin baƙaƙen idanuwanku kuka hana ni motsi, to ni kuma zan yi amfani da bakina na yaƙe ku. Kai ko da kun yi amfani da wannan korarriyar izza da ke cikin baƙaƙen idanuwanku kun hana ni magana, to ni kuma zan yi amfani da zuciyata na ci gaba da yaƙar ku. Kai ko da kun yi amfani da baƙaƙen idanuwanku kun kashe ruhina, ba zan daina yaƙar ku ba bayan na mutu. Bayan da muryar ta zo nan a zancen ta sai ta ɗan yi shiru kafin daga bisani ta rufe da kalma guda ɗaya. Ni Amra Kugwe Bayajidda, yau rana ta ce. Bi Ururu da Denis Ururu da rundunar mutum 1000 ta Samudawa suka zube a ƙasa suka yi sujjada ga babbar izza. A can ƙarƙashin ƙasa manya-manyan baƙaƙen hankakai ne suke ta keta hazo sun cika ko'ina. Idan ka lura ka ƙura ido sosai, a ƙasan waɗannan baƙaƙen abubuwa akwai wasu mutane guda huɗu, maza uku mace ɗaya. Abin mamakin shi ne kamar su ɗaya sak. Abin mamakin shi ne wannan macen kamar su ɗaya sak da Nusin Ahmad. Idan ka lura duk su huɗun sun taɓa yin arba da Ahmad a can baya a tsibirin Kaɗaici. Wannan mutane suna sanye da kayan yaƙi irin na rundunar Bihazin, wato baƙaƙe masu ratsin fari a wuya, amma kamar wanda aka gani a saman katangar garin Jekis, su ma ba su da silki. Su huɗun suka haɗa hannayensu suka daki iska, babbar izza ta fita daga jikinsu ta farka iska ta tarwatsa ta. Tsarin halitta da yanayin shirin gaskiya ya tarwatse. A bayan iskar wani ƙasaitaccen gari ne ya bayyana. Garin a kulle yake, amma a saman katangar an saka daular Shadeniza. Wannan mutane huɗu suka ƙwanƙwasa ƙofar sannan suka koma gefe suka tsaya. Bayan tsawon lokaci aka buɗe ƙofar. Wanda suka buɗe ƙofar wasu mata ne guda uku wanda dukkaninsu kamar su ɗaya sak da Nusin Ahmad. A cikin wannan gari jerin sojojin yaƙi ne iya ganinka a sun jera zuwa sahu uku. Sahu na farko mutane ne 'yan asalin ƙabilar Shishiri, suna da kawuna daban-daban, kowane kai an yi masa kwalliya da ɗalasimai da hatimai kala-kala. Bambancin kawunan 'yan ƙabilar Shishiri da na dodo shine wuya da kuma ƙaho. Shishiri kowane kai wuyansa daban, saɓanin dodo da ke amfani da wuya guda ɗaya. Sannan kuma Shishiri suna da ƙahunhuna yawanci a goshi ko kuma a ƙeya, saɓanin dodo wanda ba su da shi. Sahu na biyu mutane ne 'yan asalin garin Shadeniza, garin da aka kulle shi Daga sauran al'ummatai tun bayan zuwan matafiyan alwashi. Sai kuma sahu na uku, 'yan ƙabilar Elbinul ne, zuri'ar sarkin sarki, halittu kyawawa masu dogayen kunnuwa. Runduna ta kai runduna, amma babu Bihanzin, babu alamunsa, babu sarkin sarki, babu alamunta, babu Ahmad, babu Ayuba, babu Ikenga. Dukkan wannan jarumai da ma ragowar masu mara musu baya, babu su, babu alamunsu. Babara ya yi tsalle. Bari mu ajiye ɓangaren Bihanzin da wannan gari na ƙarƙashin ƙasa mai dogon tarihi, wato Shadeniza, a gefe, mu koma ɓangaren Babara. A daidai wannan lokaci Babara ne ya tsalle da kan katangar garin Jekis. Guguwar iska mai ƙarfi ta yi watsi da shi gefe guda kamar busasshen rake, sai dai kuma hakan na cikin lissafi. Jikin Babara ya zama kamar wani mayen ƙarfe na iska, duk inda in iskar da ta taɓa shi sai kaga ta manne a jikinsa. Sandarsa ta tsafi ta zama kamar wani kogo mai zurfi mara iyaka. Idan ka hango shi daga nesa, za ka iya iske baƙar guguwa ta kewaye Babara kamar za ta halaka shi, amma idan ka matsa kusa za ka fuskanci cewa ba wai guguwar ce take halaka shi ba, a'a, zuƙe ta kawai yake yi cikin sandansa. Ɓangare guda kuma ƙarfin iskar da ke kewaye da garin raguwa take yi. Ɗan kallo ba zai gane ba, amma dai ba kallo ɗaya zai yi ya ankare da abin da ke faruwa. A lokacin da Babara ke ƙoƙarin shanye wannan katanga, Cokali na gefe ya raja a wajen zane. Littafi ne fari mai ɗisa-ɗisan kaɗanya a jikinsa. Faɗin littafin ya kai kamu 3 a kowane ɓangare. Bangon na da kauri amma babu rubutu a kai. Yanayin tsohuwar izza da tsufa na tashi daga jikin wannan littafi. Ita dai fasahar marubutan farko, kamar yadda aka sani, fasaha ce da Makiro Abbas da sauran marubutan farko suka samar. A shekarun baya Ahmad ya yi arba da ita a nan Touch Teka, wajen da ya samu littafin takobi. Za ka iya taƙaice fasaha a jimla ɗaya sak: juya rubutu zuwa zahiri da kuma juya zahiri zuwa rubutu. Izzar Cokali ta kai matakin da yana iya juya rubutu zuwa zahiri tun kafin ya shiga duniyar aljanu. Abin da baya iyawa shine juya zahiri zuwa rubutu. Za ka iya cewa kamar sakandare ce da kuma jami'a. Za a koya maka juya rubutu zuwa zahiri a sakandare, a jami'a kuma sai a koya maka juya zahiri zuwa rubutu, domin kuwa hakan ya fi wahala. Kai hasali ma Cokali bai taɓa tunanin zai kai matakin juya zahiri zuwa rubutu ba a rayuwarsa. Al'amari ne da yake buƙata a kwafi izzar abin da ake so a mayar da shi rubutu. Cokali ba shi da iko ko kuma fasahar da zai iya yin haka, kuma hakan ne ya sa ya kakare a iyakacin wancan mataki na sakandare, wato juya rubutu zuwa fasaha. Wani zai iya cewa juya rubutu zuwa zahiri ya fi wuya akan juya zahiri zuwa rubutu, to amma juya rubutu zuwa zahiri abu ne da baya buƙatar kwafar yanayin izza, domin kuwa in dai za ka juya zahiri, in dai za ka juya rubutu zuwa zahiri, in dai za ka juya zahiri zuwa rubutu, to lallai sai ka kwafi yanayin izzar abin. Abin da kawai kake buƙata shine fasahar marubutan farko da kuma littafin marubutan farko. Saɓanin juya zahiri zuwa rubutu, misali kana so ka samar da takobi, rubuta sunan takobin da bayaninta a cikin littafin shine kawai abin da kake buƙata. Saɓanin idan akwai takobi kuma kana so ka mayar da ita rubutu. A nan dole sai ka kwafi yanayin izzar wannan takobi ka saka wa littafin kafin abin ya yiwu. Wanda hakan shi ne abu mafi wahala wanda za ka iya cewa hatta su kansu marubutan farkon sai da taimakon iyalan gidan Wilberforce suka cimma wannan mataki na izza. Shin ko Cokali ya samu ƙarin matsayi bayan fitowa daga halwar da ya yi ta kwana 60 a duniyar aljanu? A daidai wannan lokaci wani sirtaccen zaren izza ne wanda aka binne a ƙasan katangar wannan gari ya bayyana. Wannan zare yana bayyana ya kwafi izzar katangar garin, sannan ya miƙa wa Cokali ita. Cokali ya amsa ya miƙa cikin littafin da ke hannunsa. Wato idan ka lura, akwai wasu zarurruka da suka taso daga cikin garin suka kawo wa Cokali samfurin izzar wasu manya-manyan gine-gine da ke cikin garin. Nan take littafin marubutan farko da ke hannun Cokali ya fara haske. A cikin hasken akwai alamu na godiya da jin daɗi, kai ka ce mai jin yunwa ne aka ba wa farar izza Da soyayyar jimina. Ho ho ho, nan fa Cokali ya ajiye kasala a gefe ya fara rubutu. Alƙalamin hannunsa na Airid ne, fari siriri mai cike da izza. Littafin ma na Airid ne, sannan kuma ga zaren izza, taimako daga Ayuba sarkin yaƙi. Katangar garin Jekis, wadda aka gina a shekarar 1133 bayan Amur, wato shekaru 722 da suka wuce kenan. Katangar tana da tsayi ƙafa 305 a tsaye, a kwance kuma ta zagaye garin baki ɗaya a samfuri irin na badala. Cokali na gama rubutu, katangar ta fara girgiza. A zahiri fasahar marubutan farko ba ta buƙatar ka rubuta haƙiƙanin abin da kake buƙata. Idan ka kwatanta, ita fasahar da kanta za ta ƙarasa maka. Al'amari ne kawai na izza. Wani fanni ne wanda yake da ruhi nasa na kansa. Za ka iya cewa alamu alamu ne na somu-somun deba. Daga girgidi sai kawai katangar ta fara juyewa zuwa iska, hasken ya dunƙule waje guda inda ya haske kowa ido. Cokali ya nuna hasken da ɗan yatsa, ya kira ɗalasimai, ya haɗa ɗan yatsansa na tsakiya da na dama da kuma ƙaramin ɗan yatsansa a waje guda, ya juya ƙafafunsa a wani salo na rawar aljanu, sannan ya ɗaga littafin sama yana ambaton ƙulumbotai. Abin fa ba a nan ya tsaya ba, take Cokali ya kira aljaninsa Ebar Mushi. A wannan lokaci aljanin ne da kansa ya bayyana a filin yaƙin, Basamudan Ifritu, wanda ya kai zira'i 100 a tsaye. Jikinsa akwai tsoka, amma a saman tsokar wata koriyar wuta ce ke ci. Ebar Mushe yana da jela tafkekiya wadda kaurinta ya kai kamu 50. Akwai ƙahunhuna barkatai a goshinsa, amma duk da wannan abin da ya fi jawo kowa hankali shine idanun wannan aljani. Ƙwayar baƙin idon guda biyu ne a cikin kowanne. Duk wanda ya kwana ya tashi a wannan duniya ya san wannan alamu ne na shaiɗanci. A taƙaice wannan aljani yana da jinin shaiɗanun aljanu a jikinsa, aljanu mafi ƙarfi kenan a ban ƙasa. Yana bayyana ya yi ƙaraji sannan ya risina a gaban Cokali. A lokaci na farko halittar da ta fi Cokali ƙaton ciki ta bayyana. A wannan lokaci da katangar garin ta gama juyewa zuwa dunƙulen haske, aljani Ebar Bush ya buɗe hangama'un bakinsa ya haɗiye wannan haske, ya juyo ya amayar da hasken a cikin littafin ubangidansa Cokali. Bayan komai ya lafa, haske ya ɗauke, ƙura ta lafa, sai aka yi arba da garin Jekis tsirara, babu katanga, babu alamunta. A cikin littafin Cokali kuwa zanen katanga ne ya bayyana. A daidai wannan lokaci tuni Babara ya gama shanye katangar guguwar da deban nan guda huɗu suka samar, saboda haka babu wani abu da ke tsakaninsu da garin sai waɗannan deba guda huɗu. Nostalgia na gefe har yanzu bata motsa ba. Ilyas ya taka zuwa gaban wannan deba guda huɗu ya tsaya. Sunana Ilyasis, manzo ga Sarki Ahmad Wilberforce, ya nuna Nostalgia. Wannan ita ce sarauniya Nostalgia, mai ɗakin Sarki Wilberforce ta farko. Waɗannan kuma su ne Cokali da Babara, dukkaninmu manzanni ne na Sarki Ahmad. An aiko mu ne da saƙo daga yau Sarki Wilberforce, halattaccen sarkin doron ƙasa ta farko, ya haramta cinikin bayi. Za ku fito da duk bayin da ke cikin garuruwanku, za ku ba wa kowane bawa haƙuri, ku nemi yafiyarsa da airid 10,000. Idan ba ku yi gaggawa aikata hakan ba, hukuncin babban sarki Ahmad zai tabbata a kanku. Ɗaya daga cikin deban nan guda huɗu ya matso gaba, yana da farar fata mai haske irin ta Elbinul, ga kunnuwa dogaye wanda Iliyasis yake hangowa tun daga inda yake. Wannan deba ya fi Iliyasis faɗi da cika ido da kuma komai a fuska. Gashin kansa ya ɗan ƙara komawa farfari alamun girma, yana sanye da kayan yaƙin rundunar Bihanzin kamar sauran da ke bayansa. Ya fuskanci Iliyasis sannan ya gabatar da kansa. Sunana Liyurin Lumbul, kwamanda na tara a runduna mai iko, runduna mai haske, sarauniya tun a farkon lokaci, hadari malafar duniya, sarkin sarki jinin Randul Elbinul, malama a fannin tauri, ya nuna ragowar da ke bayansa. Wannan da ke bayana duk manyan ma'abota izza ne wanda suka shiga wadin Deba shekaru 50 da suka gabata. Saƙonmu guda a gare ku shine da ku da sauran mutanen duniya.
Muna mai tabbatar muku da cewa sabuwar zuri'a ta riga ta afku. A halin yanzu garin Jekis ya bayyana tsirara, babu katanga, babu ƙofa a tattare da shi. Ilyasu Babura Nostalgia da Cokali suka fuskanci waɗannan da yawa guda huɗu da ke tsaye a bakin garin. A nan za mu dasa aya a cikin wannan karatu na littafin Magajin Wolfos. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.